Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Dan Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin ƙaramar hukumar Zaria kuma jihar Kaduna a Najeriya. Kuma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu yana cikin Suratul A'raf. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 31. Yau Juma'a, daga watan Musulunci 3 a watan Jimadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1445. Za mu matashiya farkon aya ta 32, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق، قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة، كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
To bayan Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya kirayi 'ya'yan Adam gaba ɗaya, ya yi musu umarnin riƙon kwalliya, ma'ana su riƙi kwalliya, ado a wajen sallah, bi ma'ana a masallaci, su ɗin su tsabtace jikunansu, sannan shi ma wajen ibada a tsabtace shi, sannan kuma su ci su sha. Allah ya ce kasi almubazzaranci, domin shi lamarin Allah baya son mutum maɓannaci. To sai Allah ya goya da yin makafirai raddi waɗanda suka yi masa katsalanda ta hanyar halastawa da haramtawa, domin ba wanda yake halastawa sai Allah, ba mai haramtawa sai Allah. To su sun tsulmama Allah baki, sun kalli wasu suturu suka ce haramu, sa ga wasu dabbobi suka ce haramu, suka kalli wasu nau'i na ƙwari suka ce haramun. Sai Allah ya ce ƙul, ce da su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Allah ce da su, wane ne ya haramta ƙawansa? Wane ne ya haramta ƙawan Allah wanda ya fitar da ita ga bayinsa su amfana? Kamar suturu, su sun ce ba za su yi ɗawafi da sutura ba, sutura ne na sabon Allah, sai dai tsirara. Maza su yi tsirara amma da rana, mata su yi tsirara amma da daddare, kuma ibada ake yi, suna zagawa suna gufuranaka gufuranaka. Allah ya ce to wane ne wanda ya haramta ƙawan Allah wanda ya fitar da ita ga bayinsa, wa tayyibati min rizq, sannan da daɗaɗa kuma cikin abinci? Sun ce akwai dabbobi cikin dabbobin ni'ima, suka yi katsalanda suka.
Ka ce ga sa'iba, ga bahira, ga ham, duk wa'innan dabbobi ne wa'inda su haramun ne. Ila mun gane wannan da kyau. Allah ya ce ga ya musu qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Su waɗannan arziki da Allah ya fitar da su, waɗannan ƙawa, waɗannan daɗaɗa, Allah ya ce hiya lil ladina amanu. Ita Allah subhanahu wataala ya ije ta ne ga waɗanda suka yi imani. Mummune ma su Allah ya ba wannan tsarin. Duk inda kika ga tankasheshen gida, Allah ya tsara mummuni ne ya amfana. Mummuni Allah ya mallaka ma. In kika ga tankasheshen abin hawa, na masu imani ne. Duk wani abin jin daɗi, walwala gaba ɗaya, masu imani Allah ya tsara ma. Duk wata cuta da kika sani, inda kina da imani, Allah ba zai bar ta kusa da ke ba. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Lalle Ubangiji subhanahu wataala yana tunkuɗe ma waɗanda suka yi imani duk wani nau'in abin da zai cutar da su. In kika ganki cikin tashin hankali, cikin fitina, wa wani abu ba ne, lalibin imani. Amma wannan walwalan da muke ji muke gani, wallahi na masu imani. Ilimin gano wannan da kyau, masu imani Allah ya tattara ma. In kika ga baki samu ba, to shikenan, jira ki gani, ki bincika ne kin saki Allah a wani ɓangare. Shi kuma ka'ida, duk wanda ya bar shi ba zai walwala ba. Wa man arada an zikiri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah ya ce wa man arada an zikiri, duk wanda ya kauda kai ga ambatona, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan banka, a tare da shi akwai rayuwa mai kunci. Allah ya ce sai ya kuntata rayuwarsa, ba abin da zai miki daɗi. Kuma wallahi ko yaya kike, kuma ko me kika mallaka. Yasa jin daɗin rayuwar duniya da kuke gani ba wai a waɗannan abubuwan ba ne. Kun gane wannan da kyau ko ba shi ba ne? A'a, jin daɗin da walwala yana daga samo asali ne daga kyautata alaƙa da Allah. Kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu, ce da su wannan ma Allah ya tattalama masu imani. Yasa an ka koma cikin suratul Baqara, sai Allah ya ce mu ci mu sha, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kwan imani, kulu min tayyibatin. Allah ya ce ku ci daga dada ma razaqnakum, abin da muka azurta ku da shi. Sai Allah ya ce washkuru lillahi, in kuka ci ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in Allah shi kadai kuke bautata ma. Kisa wa ga Ubangiji subhanahu wataala sai ya sare ma mummunai hanyoyin da za su nemi arziki. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Bayan Allah ya ce su ci su sha, sai ya sare musu hanyar nema. Kisa ba haramun ne Allah ran mai kuɗi ba, ba haramun ba ne, ba haramun ne Malam Alhaya kuɗi ba, ba haramun ba ne. In Allah ya kawo, to ka gane dai ba haramun ba ne. Qul hiya lil ladina amanu, haka Allah ya faɗa. Allah ya ce ƙawa ɗin da daɗaɗa cikin arziki, Allah ya ce na masu imani. Kun san na faɗa kwanan baya, virus ɗin da ke cikin ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwan mutane, kuma hususan masu addini, musamman kuma a ƙasar Hausa, ana ganin shi malami kawai wagai rahun ne, komi da ka sani kaskantacce za a bashi, komi kaskantacce ne.
To baki gani ba ma, ragon suna, ragon layya, ba mai iya yankawa sai wa? Sai wa ne? Sai malam. Amma menene rabon malam in an yanka? Me ake cirewa a kai mashi? Ba kuma an ba. Makogwaro shi ake ɗauka a bashi. To da Allah barin tambaye ku, Kwankwaso na waye? Ba kuma an ba. Yanzu ana waye more da malami da mai jego, wane aka fi karramawa? Barin ƙara shi ban kafan gaba na waye? Nawa ne? Nawa? Dangi. Kayan ciki na waye? Na yan suna. Wuya nawa ne ne? Nawan zani. Kai da kafa nawa ne? Har anguwan zo matafi malami. Irin wannan shi aka taso, komi da ka sani sai an ci an rage. Wallahi sai an ci an rage. A suna haka, alayya haka. Sutura sai mutum ya sa ya kodar, sai ya ɗauka sai ya ce a kai ma malami, malamin shi da ya koyar da shi. Wallahi na ga wani aure da ya rabu ta dalilin wannan. Ɗalibi ne ya ɗauki babbar riga sai ya ce a kai ma malaminsa, kuma ya ba yarsa. Yan kuma ɗaliba ne a makaranta. Ana nan ana nan sai ɗan malam sai ya ga yarinyan yana so. Sai uban ya ce an gama kuwa, bari ya sakayya, ya ɗauki yan ya bayar. Ranan biki shi kuma uban sai ya ɗauki wannan rigar sai ya baɗa ɗa, shi kuma sai ya sa ya shigo ɗakin amaryarsa irin shigan ɗaki. Ta daga ido ta ga rigan da yake wuyarsa rigan da yake wuyarsa rigan babanta wanda ya bata ta kai ma wannan malam. Tun daga nan raini da wulaƙanci da gaskanci ya shiga. Wallahi auren da bai nisa ba ke. Shi yasa kuka ga lamura yana ta lalacewa, upside down, sama ta koma ina? Ƙasa. Duk inda ka je wannan ita ce matsala. Yarinya sai an ga tana ɗan tangaɗi sai a ce ta malamai. Allah ya isa. Ku saurara. Yasa yanzu kan mage ya waye. Wallahi malam, mun karanta wannan ayar ta dawo da malamai cikin hayyacinsu. Wallahi yanzu aka samu shekaru nan ba da nisa ba, ku jira ku gani masu damawa wallahi malamai ne. Din yanzu wallahi ba zaune gari banza ba ne. Ga nan muna da misali da shugaban ƙungiyarmu na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau. Ga sakataren ƙungiya nan, ga munan da su da yawa. Shi yasa kuka ci surutai kullum. Shi ai in ya sa riga baya canzawa, ya riƙe waya na 600,000, ya riƙe na miliyan 3. Baka ga wayan da ke hannun ɗan ƙwallo ba ko shi ba kai magana. Ga kawaliya da ɗirkekiyar moto ba kai magana. Ɗirkeken gida ba kai magana. Bokaye maƙiya Allah wanda suke jawo masifa a ƙasa, duk su ba kai musu hassada. Sai malamai su ne kawai kai ba ka so su ji daɗi.
Da yawa suna son ne malamai su kaskanta su rinka ɗauko abu suna ba su. To wallahi mun gane, wallahi komai sai na darje, amma baka sani baka sani, komi sai na darje. In ka ga ban darza ba, ba halas ina ba ne. In ko halas ina ne, in darja gida, in darja mota. Ila mun gano wannan da kyau. In alaranmu ya tashi zai aure, ya darje. Ila mun gano wannan da kyau. Wannan shine magana ta gaskiya. Ko ayan ba gaskiya ba ne? Kai ka sake maimaitawa.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Sai ya ce,
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce kulce da su man harrama zinatan lahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Ce da su wane ne ya haramta kawan Allah waccan nan da Allah ya fitar da shi, ya fitar da ita dan bayinsa su amfana. Wat tayyibati min rizq, Allah ya ce da abubuwa daɗaɗa na arziki na abinci. Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu, ce da su na masu imani ne wallahi. Mummunai ne su suke da wannan. Ko gidan abinci muka je sai na darje wallahi. Mun je Katsina mun sauka za mu ci abinci, aka kawo takarda, kowa na duba, wani ya ce waina, wani ya ce tuwon shinkafa. Da na duba a ƙasa sai na ga an sa special. Ina ce a zubo mu special. Shi ne ban taba gani ba, shinkafar mai wainan mai. Ashe wai shi special duk wani nau'in abincin da ke hotel din sai an ɗibo shi ɗan kaɗan an haɗa. Shinkafa fara mai manja a ɗibo, alala a gutsuro. Dankalin turawa, dankalin Hausa, doya, wake, kwai, hanta, kayan ciki duk sai an zuba. Wallahi kaza duk sai an zuba. Aka kawo, kowa ya leka ya ce malam wannan, ya ce ai kai ka more hotel. Wallahi kowa kaman ya mayar, kowanne sai an zuba. Ka darji wanda kake so, ka bar wanda mai ba ka so. Special. Yanzu an zo ana maganin special, an bani a baya. Mun je wa'azi Dogarawa, ina jin ba da kai bane, da mu dallar. Muna zuwa aka sauke ma aka kawo abinci, na leƙa na ga wani abu tantani, na ce mene wanda? Aka ce Mr. Chief. Na ce ku bani shi ne ma in ci flash. Qul hiya lil ladina amanu. Allah ya ce kayan daɗi na masu imani. Shi yasa yayi yassara hanyar da zamu nema ba wahala. Hanyar da zamu nema, ko dai ka nema mai ta ainihin mai ta cikin teku, ana samun arziki ta nan jirgin ruwa, ko kuma ka nema ta jirgin sama, ko ka nema ta ƙasa, duk sai da Allah ya ce ya yassare maka. Allah yana son ka sama, ka fara da jirgin ruwa da sama. Allah subhanahu ta'ala ya ce Allahu allazi sakhara lakumul bahra.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره.
Na'am.
ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Je ka.
وسخر لكم ما في الأرض ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه.
Ma fi samawati. Wa ma fi jami'an min. Inna fi dhalika
إن في ذلك لآيات لقوم يشكرون.
Allah ya ce Allahu allazi sakhara lakumul bahra, Ubangiji subhanahu wataala shine wanda ya yassare muku teku, litajriya al-fulku fihi bi amri, domin jirgin ruwa ya gudana a ciki da umarnin Allah.
In wata jirgin ruwan ta faka, wallahi sai a yi wata guda ana jigilan kayan da ta ɗauko ta jirgin ruwa. Fatake fatauci. Allah ya ce litajri al-fulku fihi me bi amri. Sai me? Wali tabtagu min fadli. Allah ya ce yayi haka ne domin ku nema daga falalansa, daga arzikinsa. Wa la'allakum tashkuruna, ko ka gode ma Allah. An gama da ainihin me ruwa, sai Allah ya ce wasahara lakum ma fis samawati wa ma fil ard jami'an min. Allah ya sare muku abin da ke cikin sammai da kasai gaba ɗaya. Allah ya sare muku hanyar da za ku nema. Yanzu akwai wanda yau Dubai za su tafi, akwai wanda Saudiya za su tafi, sun je nemo abinci. Wai Allah yana son nuna miki da ya ce khalisatan, ko da Allah yake cewa qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya, na mummunai ne a duniya. Sai Allah ya sara hanyar da za a nema. In dai baka yi ganda ba, baki ganda ba, wallahi arziki ɗakin ku ɗaya sai ya biyo ki har gadon bacci. Ai Bahaushe ya ce wani rabon ya biyo ka, wani sai ka bi shi. Da ya zo ƙasa ba sai ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha.
الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Shi ma Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama horarriya. Famshu fi manakibiha, Allah ya ce ku yi tafiya daga sassaninta. Wa kulu min rizqi, Allah ya ce ku ci daga arzikinta. Wa ilaihi nushur, zuwa ga Allah za ku koma. Ta jirgin ruwa Allah ya ce a nemi arziki, ta jirgin sama a nemi arziki, da ƙafa, anguwa, kwararo kwararo, gari gari, Allah ya ce ku nemi arziki. Kai ku saurara ku ci. Shi yasa ina baƙin ciki idan na ga zaune gari banza. Ina baƙin ciki idan na ga ɗan musulmi ya mai da sana'ansa raraka. Raraka yanzu shi ya fi yawa, maza, mata, bara. Ka zo masallacin Juma'a yau sai an karanta takardar bara. Hamsu salawatu bara. Mutum na cikin gidansa ya sallama da shi bara. Kana tafiya a hanya, namiji ko mace su tsare ka, bara. Abinda ba za ka taba ganin Kirista ba sai mu. Wani zai zo masallacin ko sallah ba zai yi ba. Na faɗa a Madarkaci, masallacin Malam Muhammadu Aliyu na Sani Mai Kaji. Malam Muhammadu Aliyu ya zo an yi raka'a ɗaya, shine liman. Sai zama ya zo masallacin an tsere mai da raka'a ɗaya. Zai shiga sai ya ga wani mabaraci, sai suka shiga tare, sai suka kabbara sallah. In aka yi sallama kowa zai tashi mai ya kawo ɗaya. Ana sallama wannan mutum kawai tashi sai koma bakin ƙofa, bai ci ko raka ɗayan ba, kan jama'a su watsi. Ya yi bara, aka tara masa kuɗin sai da ya karɓa. Shi kuma Malam Muhammadu Ali yana cikin masallacin ya ƙi fita. Sai da aka gama sai ya ga mutum ya lankwashe kuɗin shi zai fita. Ya ce ala gafata malam, salamu alaikum. Ya ce wa alaikum salam. Ya ce mun shigo masallaci tare, duka mun rasa raka'a ɗaya ɗai, ni na tashi na kawo nawa, kai kuma sai ka koma can ka manta ne hala. Sai ce a malam baka dai gani da kyau ba, wallahi tallahi billahi labi la ilaha illa huwa, da ni aka fara, da ni aka yi kabbaran harma. Sai ce kawo kuɗin. Yana kawowa liman ya lankwashe kuɗin ya ce na kwaci tunda baka tsoron Allah, kuma daga yau na haramta maka zuwa wannan masallacin. Akan bara ya wulaƙanta a azamul ibada, ita ce sallah.
Kai wallahi a yanzu ana samun musulmi ya karya harshe, ya murje ido, ya je wata masallaci ya ce shi an ne ya zo ya musulunta, dan ya musulunta a tara mashi kuɗi. Wallahi a inda a daidai wannan can na musuluntar da wani, ashe dan banza ne. Aka tara mashi kuɗi. Na ce ya tsaya a nan ya kwana, ya ce a'a, ai yana sauri, ai wannan abu an yi mishi halin musulunci, ai kaza ai kaza, yana wani lankwashe murya, ashe dan banza ne. Bayan la'asar muka yi haka, magariba sai gashi a manufa ya je ƙara musulunta. Kaga ya fi ni, in ga ya fi ni musulunci, ni musulunci na ɗaya ne, shi nawa ne? Da aka matsa, ashe uban shi musulmi, kakan shi musulmi, kakan kan shi musulmi, kawai dan banza ne. Wannan fa ita ce abin take faruwa. Allah ya sare maka, ka nema arziki ta ruwa, ka nema ta sama, ka nema ta ƙasa, hatta a yi ne Allah bai yadda yini ya tafi gaba ɗaya ka ce kin zauna, kin zauna kina ta karatun Qur'ani, kina ta sallah ba. Sai ce a'a, ku kalli ni irin na Juma'a. Duk sauran addinai sai ga Yahudu ranar Lahadi, Nasara ranar Asabar, Nasara ranar Lahadi, ko kasuwa ba sa budewa ko shago. Amma mu addinin Musulunci ba yini mafi girma Juma'a. Sai aka ce to ga nan tun safe in fito in nemi abinci. Yaushe zan tsaya? Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati.
أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Je ka. Je ka.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Je ka.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا.
Na'am.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kuka imani, idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati, idan aka yi kira na sallan ranar Juma'a, sai Allah ya ce to fasau ila zikrillah, ku yi shiri zuwa ga ambatan Allah. Wadarul bai, Allah ya ce to ku bar kasuwanci. Kenan ya nuna tun safe ana tarawa ana ɗebewa. Yanzu ne aka ce full stop. Wadarul bai zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya ce barin kasuwancin shi yafi alkhairi in kun kasance kuna sani. An gama sallan, fa idza qudiyatu salatu, Allah ya ce in an kare sallan, fantashiru fil ardi, Allah ya ce ku watsa doran kasa. Wabtagu min fadlillah, Allah ya ce ku nema daga falalan Allah. A shagon ma wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah da yawa ko kwara bauta. Yini ma Allah bai da tsiraita ta da ibada ba, a je a nemi arziki. Ku saurara, hatta dare dare in ka samu dama je ka nemi arziki, kin samu dama kasa. Shi yasa inda suka ci gaba, ku je ku gani, wallahi kamar irin su Qatar ba a buɗe kasuwa da rana. A Sakkwato na san wata kasuwa ana kiranta kasuwan dare, ita gaba ɗaya ba a buɗe ta sai bayan sallar magariba, lokacin ake kasuwanci. Yankin daren ma inda dama nemi arziki. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna.
يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Je ka.
والله يقدر الليل والنهار.
Sai ya ce
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Sai ya ce,
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه.
Sai ya ce, Je ka.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Je ka.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا هو خيرا وأعظم أجرا.
Na'am. Je ka.
واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
At-takbir. Dalilai ne da yasa Allah subhanahu wataala ya maida sallan farali ya zamo nafila, ya maida sallan dare ya zare shi daga wajibci ya dawo mustahabi. Dalilan ciki sai Allah ya ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna fadlan min Allah. Me yabtaguna? Me fadlan? Yace wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna yawa yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falala daga Allah. Ila mun gano wannan da kyau. Dalilin da yasa Allah ya ce to yanzu sallah ta zama mustahabi, saboda akwai wanda da daddare suke fatauci. Da daddare lokacin ne su kasuwanci ke motsawa. Isa wani mutum da ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya roƙi manzan Allah ya taimake shi da abin da zai ci. Mai manzan Allah ya ce? Da manzan Allah ya gan shi garbatse shi, sai ya ce mai ka mallaka? Sai ya ce mayafi biyu. Ya ce je ka zo da ɗaya. Yana zuwa da ɗaya, sai manzan Allah ya ɗaga ya cewa zai siya. Sai wani mutum ya ce dirhami ɗaya. Annabi ya ce albarka. Ya ce dirhami biyu. Ya ce kawo. Sai ya ba mutumin dirhami biyu, ya ce dirhami ɗaya ka je ka ci abinci, dirhami ɗaya ka je ka siyo gatari ka kawo. Ya je ya siyo abinci ya ci, ya zo da gatari. Manzan Allah ya haɗa ya buga ya miƙa mishi, ya ce je ka ƙasan Allah ka nema. Manzan Allah bai ƙara ganin shi ba sai da aka shekara. Sai gashi ya zo. Yana zuwa manzan Allah ya gan shi, bai gane shi ba. Ya ce manzan Allah ka gane ni ko? Ya ce ban gane ka ba. Ya ce ni ne wanda na zo nan rana kaza, na nemi kaza, ka ce in ɗauko mayafi na, aka siyar, aka bani abinci da dirhami ɗaya, dirhami ɗaya aka sai mun gatari, ka ce in je ƙasan Allah in nema. Ya ce to na zo ne in gaya maka maganan faskare ma yanzu na yantu. Abinda nake da shi gatira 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 nake da su guda 12 nake ba da haya ake biya na. Manzan Allah ya fi kowa tausayi. Me yasa? Dan a karantar da mu addinin musulunci ba addinin zaune gari banza ba ne. Manzan Allah ya ce mutum ya je ya saro ice ya ɗauko a bayansa ya fi alkhairi da ya roƙi mutane. Saboda haka mu fahimci wannan addininmu yana da tsari. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Allah ya ce kulce da su hiya lil ladina amanu ko fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyama. Allah ya ce sannan kuma Allah ya ce khalisatan yawmal qiyama, sannan na mummunai ne su kadai ranar kiyama. Kina ashe a duniya nan wannan kayan kawan kafiri yana iya samu, amma kai fa me bambanci? Shi mummuni ranar kiyama ba za a yi mishi hisabi ba. Kin ci daɗi ba za a yi miki hisabi ba. A'a, ina za a yi miki hisabi, halas ko haram? Ina za a yi miki hisabi da kika cikin gode ma Allah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya fito yana jin yunwa da shi da Sayyidina Abubakar, sai suka yi gidan Abu Talha al-Ansari. Suka yi sallama, matan Abu Talha ta ansa, ta ce ya fita ya je ya samo ruwa.
Shi manzon Allah ya fito da yunwa, shi kuma Abu Talha ya ci ya ƙoshi, ya je nemo ruwa. Za ku gane duniya abin banza ne. Da duniya wata tsiya ne, annabi ne zai ci ya ƙoshi. Sai ga Abu Talha ya dawo, yana dawowa ya ce baƙi ne, manyan baƙi ne a gidan nan. Sai ya shiga gida kawai sai yanka musu tinkiya aka gasa. Su kuma suka shiga lambu suka zauna. Suna zaune a kawo gasasshiyar akuya, suka ci suka sha. Manzon Allah sai ya daga idansa sama sai ce zillin baridin wa da'amun nafi'un wa sharabun baridin. Ya ce ga inuwa mai sanyi, ga abinci mai amfani ya zo lokacin da ake neman shi, ga ruwa mai sanyi. Sai maza Allah ya fashe da kuka ya ce thumma latus'alunna.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Sannan wallahi Allah ya ce sai an tambaye ku ni'imar da aka yi muku ranar kiyama. Da haka ki ci ki sha ki more, ina hisabi yake? Kin mallaka ta haram. Amma in dai ta halas ne, wallahi Allah ba zai miki hisabi ba. Saɓani shi kuma kafiri ya ci abinci mai daɗi, ya yi kafirci, sai Allah ya kama shi. Ya gina tankasheshen gida, ya yi kafirci, sai Allah ya kama shi. Ya hau tankasheshiyar mota, ya yi kafirci, sai Allah ya kama shi. Duk waɗannan abubuwan da kuka gani, Allah subhanahu ta'ala ya sa a ji daɗi ne don a yi ibada. Shine suratul Kahfi ta ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha.
جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha, lalle mu mun sanya abin da ke cikin ƙasa ta zama kwalliya ga ƙasa. Allah ya ce liyabluwakum, domin Allah ya liyabluwakum ko liyabluwakum, Allah ya ce domin ya jarraba su, ayyuhum ahsanu amala, waye zai kyautata aiki. Akwai hadari ki ciki ƙoshi ki yi kafirci, akwai hadari ki ciki ƙoshi ki yi zina, akwai hadari ki ciki ƙoshi ki yi sata, akwai hadari ki ciki ƙoshi ki saba ma Allah. Yanzu kin bibi ni'iman Allah da sabo, maimakon a'a da kin cikin ƙoshi da ba kya kiyamun laili, ki ce yau za a yi kiyamun laili. Da safe kin cikin ƙoshi da ba kya tilawan Qur'ani, ki ce yau za a izifi 10. Duk sanda wata ni'ima ta ƙaru, to ki gode ma Allah da me? Da ibada. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa. Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah kadhalika nufassilu ayati. Allah ya ce kamar haka ne muke rabe ayoyi liqaumi ya'lamuna, ga mutane masu sani, masu ilimi su suke gane ayoyin Allah. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Sai kuma ya ce
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا.
Sai ya ce
وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Kulli, sai Allah ya ce da su inna ma harrama ko inna ma harrama rabbiyal fawahisha, iyakan abin da Allah fa ya haramta. Idan baka sani ba to gaya musu, idan ba su sani ba gaya musu. Abinda Allah ya haramta abubuwa ne guda biyar. Na ɗaya alfawahisha, shine alfasha. Alfasha ƙazanta. Zina alfasha ne, Allah ya haramta. Luwaɗi alfasha ne, Allah ya haramta. Kila mun gano wannan da kyau. Kusantan muharrama alfasha ne, Allah ya haramta. Wannan Allah ya haramta shi, ƙazanta ne, ya ci karo da hankali, ya ci karo da fidira. Mutum ya je ya kulle ƙofa da ke ba da aure ba, ya ci karo da hankali, ya ci karo da fidira, domin baki san me zai biyo baya ba. Za ku watsa ta'addanci a doron ƙasa ne. Da kin yi ciki sai ji baya ƙaunanki.
Da an ga cikin kika ce waye, kika ce wane ne, sai ya ce ƙarya ne. Kuna tsaye ki ce baka tsoron Allah, matsiyaci. Ya ce ga kinan babban matsiyaciya. Yanzu wannan dan kowa baya so a jingina mashi. Kin cuce shi, kin cuci kanki. Shi yasa ya zama alfasha, ya ci karo da hankali. Yasa Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana
تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce alfasha ne kuma mummunar hanya ne. Ya ci karo da hankali, ya ci karo da fidira, sannan mummunar hanya ne. Mugu mugaye su suke rufe ƙofa ba da aure ba. Ku saurara, ko namiji ya bi namiji, shi ma ya ci karo da hankali, ya ci karo da fidira. Ko jaki bai bin dan uwan shi namiji, shi ma sai ya zama alfasha. Wa Lutan idh qala liqaumihi.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Na'am, a innakum
أئنكم أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء.
tuna rijala shahwatan. Bal
بل أنتم قوم تجهلون.
Allah ya ce wa Lutan idh qala liqaumihi, ka ambata ma al'ummanka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Annabi Lut yake ce ma mutanensa ata'atuna alfahisha, yanzu za ku rinka zuwa ma alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, wanda ba wanda ya riga yi cikin bayi. Sai Allah ya ce innakum lata'atuna rijala shahwata, kuna zuwa ma mazaje da sha'awa, min dunin nisa, kuna barin mata. Sai Allah ya ce bal antum qaumun tajhalun, ko mutane ne jahilai. Ya ci karo da hankali. Ko kuma a'a, mutum ya je ma muharrama. An samu wanda ya ɗinke uwan shi da ciki, uwansa na haihuwa wallahi, ya ɗinke ta da ciki. An samu wanda ta je ta tsara yaron, an ce za su yi kuɗi, amma sai ya lalace da ita. Ta tsare shi, ta yi tsaraici, ta ce bismillah. Alfasha ne, ya ci karo da hankali, ya ci karo da fidira. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum.
تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Sai ya ce
إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kakku aure abin da iyayenku maza suka aura na daga mata. Innahu kana fahishatan, Allah ya ce wannan alfasha ne, wa makatan, sannan kuma mai abin kyama ne. Sai aka ƙara ta da makatan. Wa sa'a sabila, sannan mummunar hanya ne, mummunar hanya ne. Yasa malamai suke cewa idan aka samu wa ya je makanuwa ko uba ya je ma ɗa, ya je ma ya, sai aka ce hukunci kisa ne, hukuncin shi kisa. Ko da bai yi aure ba sai an kashe shi. Me yasa? Saboda Allah ya ƙara da makatan. Kuma wallahi yanzu abin da yake faruwa kenan. Yasa kake ga kanin miji kice ai lafiya lau, ko uban miji lafiya lau. Wani uban mijin dan banza ne, yana samun dama zaki sha mamaki. Da kin gan shi ki zira hijabi, ce ai baba baba, wallahi dan anjima mai gida mai gida zai zama. Ku saurara, inna ma harrama alaikumul me fawahisha ma zahara min hawa ma badana, shine abin da ya fito karara.
Abinda masu albashin suka bayyanar da abinda suka ɓoye, Allah ya ce haramun. Allah ya ce wal ithma, ko Allah ya ce wal ithma wal bagaya. Sannan haka ma zunubi haramun. Haka ne ko ba haka ne ba? Ya ce me? Allah ya ce wal ithma wal bagaya bi ghairi haqqin. Sannan haka Allah subhanahu wataala ya ce haka zunubi. Kun gano wannan da kyau ko? Sannan wal bagayi, da ƙetare iyaka, bi ghairi haqqin. Yaya zunubi? Duk wani nau'in saban Allah haramun. Mene haramun? Kowane iri Allah ya haramta shi. In dai zaki haramta ma Allah, jira, ba zaki zauna lafiya ba. Sannan Allah ya ce wal bagaya, ko da ƙetare iyaka, bi gairi haƙƙin, ba tare da gaskiya ba. Kenan nan yana nuna akwai ƙetare iyaka tare da gaskiya. Abinda yake nufi a nan shine kawai wani ya zo ya tare ka zai ƙwace dukiyanka, albugatu ne, to kar ka bashi, ka yaƙe shi. Kamar yanzu kidnappers ɗin nan, kidnappers ɗin nan da suke zuwa bugatu ne, sun zo ƙetare iyaka ne. To kai in ka ƙetare musu iyaka suka zo, za ka shiga famani ta da alaikum ne fa ta du alaikum bi mithli ma ta da alaikum. Yasa wani mutum ya zo ce maza Allah, ga wani mutum ya zo zai ƙwace dukiya na, na bashi. Annabi ya ce a'a. Ya ce ka yaƙe shi. Ya ce in ya kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. In na kashe shi ba? Ya ce ka kashe banza. Ilimin gano wannan da kyau. Allah ya ce wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Haka ma Allah ya haramta shirka ga Allah, tarayya da shi. Domin shirka Allah bai saukar da dalili a kai ba. Duk inda ga mushriki a doron ƙasa ba da dalili. Allah ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Sannan kuma haramun ne ku faɗa abin da ba ku sani ba ga Allah. Haramun ne, haramun ne ku faɗa abin da ba ku sani ba. Da an fara fatawa ba da ilimi ba, to bala'i ya faru. Shi yasa muka kalli wannan ayan, sai wa ga Allah ya jero abubuwa guda biyar ne da ya haramta. Mafi sassauci albasha, mai bi masa ƙetare iyaka, mai bi masa zunubi, mai bi masa ƙetare iyaka, mai bi masa shirka. Mafi girma shine fatawa ba da ilimi. Da an samu malaman banza, da an samu malaman banza, to barna ta faru. Shi yasa ga wannan ya zo a ƙarshe. Wallahi ku je ku bi da kyau ku gani, duk inda aka samu bokaye sai kaga waɗannan abubuwan duka suna faruwa. Da bokaye sun yawa anguwa, za ku ga mazinata na ƙaruwa, domin akwai jalabin da za a ce sai an yi zina. Da bokaye sun yawa anguwa, sai kun ga ana samun 'yan fashi, 'yan ta'adda. Domin wani jalabin za a bayar a ce sai an sha jini. Da an samu bokaye a anguwa, ku jira ku gani, sai kun ga ganin saban Allah na yawa. Da an samu bokaye a anguwa, sai kun ga ƙetare iyaka. Da an samu bokaye a anguwa, sai kun ga shirkoki, shirka na yawan faruwa, tana hawa. Ku bi da kyau ku gani. Yasa an za ku sai gida, za ku yi ginin gida, aka ce akwai boka a gabas, ku sai da gidan. Wallahi ba ku da aminci. Da boka ɗaya anguwa gumma gidan giya 100.
Bayan ka riga ka yi ginin ne fa ya
To ya za a yi kuma? To ya a lallaba a siyar, saboda za su rinka bawa da fatawa ba da ilimi ba ne. Ku saurara jama'a, wata alarar wannan aya akwai karatu da yawa. Ina ganin in tsaya a kanta. Masati mai zuwa ita ce matashiya, sai mu tsatsefe. Ilimin gano wannan da kyau, mu tsatsefe ayoyin da hadisan da suke haskakawa ku gane abin da nake nufi.
Wallahi duk inda aka samu malamai na banza, ba malaman sunna ba, sai waɗannan abubuwan sun yaɗu. Allah ya tsare mana imanin.
Damuwa tsakaninta da mijinta.
Wannan tambaya ne, amma kuma zan gyara tambayan dan gaba. Kun san ku mata na kisatul aqali ne waddi. Tana cewa dan Allah, dan girman Allah, ina roƙon 'yan uwa su saka ni a cikin addu'a. Addu'ansu, ina da damuwa ne tsakanina da mijina. Allah ya bani mafita, ya zaɓa mun abin da ya fi alkhairi a tsakaninmu. Allah ya shirya mana zuriya baki ɗaya. Bayar Allah, da wanda ma duk za ta yi wannan tambayan, kina roƙon a taya ki addu'a, kina da wani damuwa, Allah shi ya sani. Yanzu sifika ya kai ma mijin, zai ce aha, yar banza ta ma kawo nan. Da irin haka ne kuke haɗa mu faɗa da mazajen ku. Haka ne ko ba haka ne ba? Yanzu kaga ta bar mubahami ne, amma mijin sai ya ringa ganin ai an gaya mun ne. To amma in kika bar shi kurma, Allah ya sani. Jama'a, an gane wannan? Sannan damuwa a zamantakewa, dama za a samu wannan. In ka ji an fara cewa Allah ya mana zaɓin mafi alheri, to an fara zuwa ƙofar gida.
Zuwa anjima ka samu.
To matsalan ko kin balle baki san inda zaki ba kuma. Haka ne ko ba haka ne? Hakuri ake yi. Sannan za ka samu mai wannan takardar kila sun shekara 5 ko 10. Ko ba taɓa rubuto takarda tana cewa don Allah ku sa ni a cikin addu'a ba, ina a ɗasa a ɗasa da mijina ba, Allah ya ƙara danƙon soyayya. Ke yanzu haka ne ko ba haka ne ba? Mata, ku shiga taitayin ku. Damuwa a wannan yanayin, in ka laluba ka laluba, sai kin ga mijin nan ba wai baya sallah ba ne, ba wai yana cin mutuncinta ba ne. Galibi in ka ga damuwan, ta nemi wani abu ne bai bata. Ki je ki tambaya, ki je gidanku ki tambaya. Can ma mama takan nema wurin baba, kuma ba komai yake yi. Kun gane wannan da kyau ko? Ba ma son balle-balle a wurin nan, ba ma so. Haƙuri ake yi, ko baki saki sami yadda kike so ba. Kuma da za ki haƙuri, arziki yana gaban yaya, yana wurin yaya kila nan gaba dalilinsu. Duk iyayenmu sun sha wannan wahala, amma su abin da suke kallo, in dai suka shiga gidan aure, sunan wani ƙauye wai shi kafin maddanni. Sun kahu, me suke kallo? Nan ba sa fita, abun kunya ne ta yi aure biyu, sai mutuwa. Wallahi wata yar uwa ta gaya mun wannan, ni da ita, ta ce mun malam, mijinta ya mutu irin mutuwan fuji'a ɗin nan a gida, gidan shi. Ta ce ta zuba 'yan haya, ɗaya daga cikin 'yan hayan haka yake kyautata mata irin a matsayinta na mai na bazawara mai marayu. Ta ce amma wallahi malam, randa ya tare ni ya ce yana da magana da ni, ta ce wallahi haka take jin gabanta na da da da. Da ya ce mata yana son ta zama uwan 'ya'yan shi, ya zama uban 'ya'yanta, ta ce wallahi malam, na koma gida ban gani. Ta ga masifa sabo. Mijin fa ya mutu ne, ga wani ya zo ya ce yana son ta, musiba sabo, ba ta saba ba.
Amma na yanzu ba wannan, saboda su na da zaman aure yaya. Abinda take tunani bata samu wurin uban ba, tana sa ran Allah da ta tarbiyyar yayan za ta yi mai za ta samu. Na yanzu ko a'a, ba wannan. Me yasa? Saboda akwai kasuwan Monday, akwai kasuwan Juma'a. Wallahi kin yi katakin lalace. Duk abin da zaki je ki nema, wallahi bai kai 1 bisa 10 abin da mijinki zai baki ba. Ya fi albarka, ya fi albarka. Ku rufa mu kanku asiri. Ko kun balla auren ba shiga kuke yi ba. Na yi gorin, ai ba da ke nake ba, ke na samo miki miji kin shiga, amma ba shiga kuke yi ba. Budaren ma ya lafiyan kura, balle ke kina ballowa babban bala'i na za a kai kayanki. Dole ki je Islamic chemist ki nemi maganin aljanu, dole ki je ki nemo kayan shafa, kina rataye jaka kamar wanzami. Saurara, akwai bala'in da ya kai wannan? Kuma ki zaga anguwa sau 10 ba wanda ya ce kule, balle ki ce mene? Ƙarshe sai dai ki kare a rawan TikTok. Galibi wallahi abin da ke faruwa ke. In ba mu gaya muku wannan ba, mun cuce ku. Ki lallaba aurenki, ba ruwana. La ba ruwana. Duk ran da na zama alƙali za ku ga aiki. Duk wanda ta kawo ƙarar mijinta za ta yi mamaki. Tambaya zan mata, shekaran ku nawa da aure? Ta ce shekara 10 ko 15. Yaya ƙoƙarin shi? Ta gama karantawa sai ya ce to baki adalci ba, ya miki bulala 15. Sha nawa? Sannan zuwa shari'a. Da Allah zan samu kwastoman shari'an mata? Daga an zauna lafiya, asiri zai rufu. Da yake ku nike kirɓa, kaji tsit. Za ku tashi ku ba mu wuri ku tashi. Na'am. Bar mu wannan magana, ni ne za ku gaya ma, ba a faɗa mu a nan ba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.